Sannan ce, malam, ita kaciyar mata wajibi ce? Kuma matan da ba a yi musu ba a yanzu za a iya kaciya? Ai har ta maza ba wajibi ba ce, har ta mazan ba wajibi ba ce, ballantana ta mata. Ba wani malami da ya ce maka kaciya ta maza ma wajibi ce, sunna ce mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ce. Har yanzu ko kun san akwai mutanen da suke rayuwa ba kaciya a duniya? Har yanzu akwai mutanen da suna rayuwa ba kasa kaciya. Ai asali kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ma Yahuda ne kadai suke kaciya. Su kuma Yahudawa sun gaje ta ne daga Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim sai da ya shekara 80, a wani kaulin shekara 120, sannan Allah ya ce wa kansa da kansa kaciya. Suka ce ya je wa kansa kaciya da gatari ya datse. Shine Allah ya yabe shi, wa Ibrahim allazi waffa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sa'id ibn al-Musayyib, kamar yadda Imamu Malik ya kawo cikin Muwadda, ya ce abubuwan da Allah ya masa jarrabawar ya cika, daga ciki akwai kaciya. Da girman sa aka sayi wa kansa kaciya. To daga nan ne ƴaƴansa suka gaji kaciya daga wajensa. Yahudawa jikokinsa ne suka gaji kaciya daga wajensa. Amma a wannan lokacin a duniya banda su ba mai kaciya. Sai daga baya da Yahudawa suka fara shiga Larabawa, sai Larabawa suka fara kwaikwaya daga wajensu. Shi yasa lokacin da Annabi ya tura wasiƙa ga manyan sarakunan duniya bayan ya bayyana cewa su yadda su zo su a karɓi addinin Musulunci, da wasiƙar ta je Rum, Sarki Hirakal sai ya ce a duba mana su wane, domin adres ɗin kaciyar a wasiƙar shine minal malikil khitani, daga al'ummar da take kaciya ko daga masarautar masu kaciya. To sai sarki na Rum a wannan lokacin sai ya ce da fadawansa, ya ce su waye suke kaciya yanzu a duniya? Sai aka ce Yahuda ne kaɗai suke kaciya. Sai ce to amma kuma wannan mutumin ba Yahude ba ne. Sai ce to yadda za ku yi, ku je kasuwa ku yi wa 'yan ƙauye tara-tara, duk wani baƙo da ya zo kasuwanci a ja shi ɗaki a tuɓe masa wando mu gani. To da haka aka yi tara-tara fa aka samu Larabawa masu kaciya, aka ce to ku taho da su, su ne. An gano wasiƙar daga garinku take, domin shi wanda ya turo wasiƙar ya ce daga lardin masu kaciya. Shine daga nan aka samo Abu Sufyanu ya zo a matsayin shugaban 'yan kasuwar Makka, sun zo cin kasuwa, sun zo su yi oda. To shine aka zo da su ake ta musu tambayoyi. To da haka dai kaciyar har maza ma ba dole bace, ballantana ta mata. Sai dai ita kaciya ga ɗa namiji ga ƴa mace tana taimaka masa ne wajen samun tsarki. Ita wannan fatar da take al'auran maza da mata, in baka cire ta ba, to wajen ba zai taɓa rabuwa da danshin najasa ba, ba zai taɓa rabuwa da danshin najasa ba. To matuƙar zai rinƙa riƙe danshin najasa, to za a rinƙa samun cuta a wajen, infection da ake faɗa da yaren likitoci. Kullum al'aurarka ba za ta zauna lafiya ba, jikinka ba zai zauna lafiya ba. Najasar da ta kamata ta fice gaba ɗaya daga jikinka, to zai zama ba za ta rinka fita ba. Wata hikima ta Allah, najasa in tana cikin jikinmu ba cuta ba ce, amma in ta fito fa ta zama cuta. Yanzu kaga kashinka yana cikinka ba cuta ba ce, amma da ya fito ya zama cuta. Yanzu da za ka ɗauki kashinka kai loma ɗaya, to kuma an sha sai an samu matsala. To haka fitsarinka yana cikinka, Allah ya tsare maka shi, amma yana fitowa ya zama cuta. To matuƙar baka rabu da shi ba kuma in ya fito ɗin nan, to kuma sai ya illata ka. To da haka ita kaciyar tana sa wajen ne ya samu shan iska, ƙofar ta fito a fili ta rinka samun iska, abin da yake fitowa daga jikin mutum kuma ya rinka ficewa ga baki ɗaya. To cewa za a yi, malamai suka ce eh, duk wanda ya ga dama ya kaciya a kowane lokaci zai. Ita kaciya ba ta da lokaci. Shi yasa zaka ga wasu su yi ta da girma, wasu kuma su yi ta suna yara. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, ya ce Annabi an masa kaciya ne a ranar 7 da haihuwarsa. Duk wani magana da take cewa wai an haife shi da kaciya ƙarya ce. Ba wani dalilin da ya nuna an haifi Annabi da kaciya. Kuma haihuwar mutum da kaciya ba wata daraja ba ce. Yanzu ku je ku tambayi likitoci, 'ya'yan Kiristoci ma ana haifarsu da kaciya. Haka haihuwar mutum da kaciya, in ka kayo Annabi ƙarya cewa an haife shi da kaciya ne wai dan ka girmama shi, to wannan ba daraja ba ce. Domin inda daraja ce, Allah ba zai ba da ita gawa arna ba. Domin duk abin da daraja ce, to Allah sai ya wari masoyansa ya ba su, baya ba wa makiya, musamman Annabi. Duk abin da daraja ce Allah ya zaɓi Annabi ya ba shi shi, to baya ba kuma magauta wannan abin. To ballantana ma ƙarya ne Maganganu na sahabbansa sun nuna ba haka ba ne. Abdullahi dan Abbas yana faɗar abubuwan da aka yi wa Annabi bayan an haife shi, ya ce kaciya da abincin walimar suna duk kakansa Abdul Muttalib ne ya yi masa ranar 7 da haihuwarsa. Da haka manzo Allah ba haife shi da kaciya ba. To kaga wannan ya nuna ana iya wa yaro kaciya da me? Da yarinta, tun a dama suna haka. Sannan kuma ana iya barin sai ya girma ya yi wa kansa ko a yi masa. Sai dai ka'ida, idan ka girma za a yi maka, to anan ne malamai suke da tataɓar za a kai. Idan girman har ya kai munzalin balaga, to kaga yanzu kai alƙalami ya hau kanka, ba za ka je ka buɗe al'aurarka wani ya gani ba. Sai malamai suke abin da ake kira da suna muwazana. Shin ƙarfin kaciyar da wajabcinta ya kai ka buɗe tsaraicinka a gani dan ai maka ita? Suka ce bai kai ba. In dai mutum ya balaga ba a yi masa kaciya ba, to ba wani ne zai ma ba, sai dai wa kansa. Suka ce domin Annabi Ibrahim a zamanin sa ai ba masu kaciyar bane, za a iya samun wanda zai masa, amma da yake ya girma ya kai manzalin balaga, shi baligi a ga al'aurarsa ko ya ga ta wani, to fa abin yana da ƙa'idoji da sharuɗa masu ƙarfi, sai ya kai babin larura. Kaga mace in za ta haihu, haihuwa larura ce mai ƙarfi, da haka anan ana iya ganin tsaraicinta dan a kula da ita, a ceci rayuwarta, a ceci ta ɗan nata. Amma kaciya ƙarfinta bai kai haka ba a musulunci, domin za ka iya rayuwa babu ita, ba dole ba ce. Amma in kana so ka yi dan ka sake samun kamala ta musulunci, kamala ta ɗa namiji, to sai ka je ka yi wa kanka kawai. Sai ka samu wanzamai ko likitoci su baka measurement, ina ake yanka, ina za ka yanka. In ka yanka, su biyo da allura, in allura ake yi, shikenan sai a wuce waje. To sannan wanne ya fi, a yi ta da girma ko a yi ta da yarinta? A yi ta da yarinta ya fi. Tun da Annabi a yarinta aka yi masa, to wannan ya nuna ita tafi ta yarintar. Kuma mu mun ganta, yara na duk maza rana haihuwarsu rana ake musu kaciya. Da haka sa'anninsu in suka ce za a yi musu kaciya, sai zo suna tambaya ta, "Abba, menene kaciya?" Su basu ma santa ba. Kuma a lafiyance zaka ga yaro in kai masa kaciya yana jariri, sati ɗaya ya warke, saboda jikinsa a wannan lokacin da saurin warkewa yake. Amma ba a yi wasa ba, ya ɗan girman nan ya fara ƙirini, ya kai masa nan, zai je ya famo ta can, ya bugo ta. Kuma kai kanka financially sai ka yi kajin kaciya. Amma ka haɗa ka rabke masa da ragon suna, kaga shikenan an tafi bai ɗaya.
Ba da lada.
الله أكبر.